بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna yinin Litinin a 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 18 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin Suratu Sa'ad, kuma a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 29 kenan ko? Za mu ci gaba a yau insha Allah ta'ala akan aya ta 30 daidai. A jiya mun je ƙarshen 'yar gajeruwar kissa ta Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, da kuma irin falalar da Allah ta'ala ya masa na albarkoki da ya sanya masa, da yadda ya hore masa duwatsu da tsuntsaye suna yin tasbihi tare da shi. To a yau kuma za mu tashi a wata cikon ni'ima da Allah ya masa, shine haihuwa da ya bashi, kuma ɗan nan ya zama daga cikin annabawa, wanda kuma nan ne farkon kissar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam a cikin wannan sura. Za mu tashi aya ta 30 a cikin Suratu Sa'ad. Ubangiji ta'ala ya ce: wa wahabna li Dawud da Suleiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا لداود سليمان، نعم العبد إنه أواب.
Allah ta'ala ya ce: wa wahabna li Dawud Sulaiman, ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce: wa wahabna li Dawuda, kuma mun ba Annabi Dawud kyauta Sulaimana ta Sulaiman a matsayin ɗaki. Kaga Allah ya yi amfani da kalmar wahab, kyauta, don ya nuna maka cewa ɗa kyauta ce daga wajen Allah ta'ala. Shi ya sanya a wani wuri Allah ta'ala ya nuna mana cewa yana bayar da kyautar 'ya'ya ga wanda ya so, wani a bashi maza, wani a bashi mata, wani a bashi maza, wani a haɗa masa maza da mata. Ya habu liman ya sha'u inatha wa ya habu liman ya sha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Da haka Allah ya ce mun ba Annabi Dawud kyautar ɗa ta Annabi Suleiman. Sai Allah ya yabi Annabi Suleiman ya ce: ni'mal abdu, madalla da Suleiman a matsayin bawan, innahu awwab, domin shi ya kasance mai yawan komawa ne ga Allah. Mun gane, mai yawan komawa ne ga Allah fi tasbihi, wajen tasbihi, wa zikiri, da zikiri, fi jami'il awqat, a dukkan lokuta. Da haka Annabi Dawud Allah ya bashi ɗa. Shi yasa can baya ɗan nan bayan ya girma kuma ya gaji mulki da annabtaka wajen Annabi Dawud. Wa waritha Sulaimanu Dawud. A Suleiman, Annabi Suleiman ya gaji babansa Annabi Dawud, ya gaji mulkinsa.
Sannan ya gaji annabtakar da Allah ta'ala ba shi ma aka ba shi annabi kuma aka ba shi mulki. To yanzu ga yana an ba shi mulki har ya zama shugaba, yana tattalin tafiya jihadi. Allah ya ba mu labarin wani abu wanda ya faru da shi a wannan lokaci. Allah ya ce id urida alaihi.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Ubangiji ya ce id urida alaihi bil ashi as-safinatul jiyat. Ya kai annabi, ka ambata lokacin da urida alaihi, aka bijiro masa shi annabi Suleiman, bil ashiyi wa huwa ma ba'da zawal, da rana, bayan rana ta yi zawali, aka bijiro masa da as-safinatul jiyat, dawakai, ingargun dawakai na jihadi. To a nan kun san idan mutum yana shirin jihadi akan yi faretin makamai. Kamar yanzu a zamanance za a ga idan ranar 'yanci ta zagayo ta ƙasa, an fito ana faretin sojoji da irin makaman da ƙasar nan ta mallaka, don a gwada ƙarfi a kuma nuna ma duniya cewa akwai tattali na yaƙi. Ana yin haka duk ƙasashe, za a gada irin waɗannan bukukuwa. To kamar irin haka ne annabi Suleiman sai sa aka fito mai da dawakansa na yaƙi, ana gwada masu su haka yana zaune, ana wucewa da su, ana wucewa da su, ana duba a ga wanne ne ke da lafiya, wanne ne baya da lafiya. Mun fahimta? Domin yana shirye-shiryen tafiya jihadi. Shi ne Allah ya ce ka ambata lokacin da aka bijiro ma annabi Suleiman bil ashiyi, da rana, bayan rana ta yi zawali, bayan sallah azhar kenan, aka bijiro masa da as-safinatu alkhairu, dawakai. An ce as-safinat wa hiya alqa'imatu ala thalathin wa iqamatu al-ukhra ala tarafil hafir. Dawakan da ake ce ma as-safina su ne waɗansu irin dawakai ne ingarmu masu natsuwa in suna tsaye. Saboda tsananin tsayuwarsu ma suna tsayawa kan kafafuwa uku ne. Shi ta kafa ɗaya ko dai ta gaba ko ta baya, sai su kafe ta haka, su ɗan dangwala ta a ƙasa kan takonsu. Akwai dawakan da ke haka ko? Ya sunan su da Hausa? Me yake nuna amma wannan a doki? Ba mai kiwon doki. Su dai abin da malamai tafsiri na suna cewa yana nuna natsuwa ta doki. A bai harbe-harbe ko ya kama fisge-fisge in an ɗaure shi. Cikin natsuwa yake, bai baya tsoro, bai komai, yana da natsuwa in yana tsaye. Saboda natsuwarsa ma yana tsayawa kan kafafuwa uku, sai ya kafa guda ɗaya. Sannan aljiyat, in kuma an tafi filin yaƙi ko wurin sukuwa, to kuma in garma ne akwai gudu, shine aljiyat. To irin waɗannan su ne siffofin dawakan annabi Suleiman. Sai ana bijiro mai su, yana kallon su yana zaune, bayan an yi sallah azhar yayi wannan zaman. To wannan shine zahirin abin da Alkur'ani ya faɗa. Maluman tafsiri sukan shigo da waɗansu bayanai da waɗansu maganganu. Waɗansu malaman suna cewa dawakan nan sun kai 1,000. Haka aka zo ana wuce mai da su, sun kai har su 1,000, yana zaune yana kallon su. Hatta wajen siffar dawakan an ce waɗansu irin dawakai ne na ruwa. Waɗansu malaman tafsiri sun faɗa haka, da haka suna da fuka-fukai dawakan. Har ma akwai hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin da manzon Allah ya shigo gida ya iske ta suna wasa tana yarinya da wani doki na ice an sassaƙa mata shi yana da fuka-fukai. Manzon Allah ya ce, "Wannan dokin fa?" Ta ce, "Ai doki da ne na wasa." Manzon Allah ya ce, "Oh, doki da fiffike?" Sai ta ce, "A baka ji an ce dawakan Annabi Suleiman suna da fiffike ba?" So waɗansu malamai sun kawo wannan bayanin wannan hadisin na Aisha don yin cewa dawakan suna da fuka-fukai. Amma dai abin da malamai suka fi rinjayarwa shine abin da Alkur'ani ya siffanta mana su, domin da suna da fuka-fukai da Alkur'ani ya faɗa. Sai aka ce ingarmun dawakai ne, ga yanayin tsayuwarsu, ga kuma yanayin ƙwazonsu in an tafi filin yaƙi. Mun fahimta?
To lokacin da ake bijiro mai da su ɗin nan, an bijiro mai da guda 900, saura 100 kenan ko? Sai ya ankara cewa ashe ma ba su yi sallar la'asar ba, don shi ya zauna bayan azahar, sai ga rana ta faɗi, ba su yi la'asar ba. Mun gane? Faƙala, sai Annabi Suleiman ya ce, inni ahbabtu.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Faƙala inni ahbabtu hubbal khair an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijabi. Sai Annabi Suleiman da ya ga rana ta faɗi, walam yakun sallal asra, ba tare da ya yi sallar la'asar ba. Faƙala, sai ya ce, inni ahbabtu hubbal khairi, lalle ni kam yau na fifita san dawakai na, su ne alkhair adam, an zikir rabbi, akan ambatan Ubangiji na, ai salatul asr, ita ce sallar la'asar. Fatarakaha nasiyan, ya bata da mantuwa ne ba da gangan ba, hatta tawarat ash-shamsu bil hijab, har rana ta je ta fake, ma'ana rana ta faɗi ta bace, bai yi sallar ainihin la'asar ba. To shi ne sai yake cewa, kai cuna, na fifita duniya akan lahira, na fifita dawakai na na jihadi akan yin sallar la'asar a lokaci. To wannan shi ya sanya sai ya samu damuwa. Sai Annabi Suleiman ya ba da wata oda. Me ya ce musu? Rudduha alayya.
ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Allah ya ce, rudduha alayya. Fada fika mashan bisuqi wal a'na. Annabi Suleiman yana ganin haka sai ya ce, rudduha alayya, kuma yi domin dawakan nan a dawo da su. Ba an ce 900 sun wuce ba, saura 100? Sai ce, to a dawo da 900. Sai aka dawo da su. Yana tashi sai ya ɗauki takobinsa, fada fika masham bisuqi wal a'na. Yana ana dawowa da su, sai ya ɗauki takobin sai ya dinga masham, shafar su, bisaifi, da takobinsa, biyadihi, da hannunsa, bisuki jam'u saƙi, jam'i ne na saƙ, sai dinga saran ƙwabrukansu, ƙafafuwansu kenan, wal a'naq, yana kuma saran wuyansu. Mun gane? A taƙaice ne ya dinga soke su yana yanke su. To aka ce waɗannan dabbo da kai wanda ya sa a yi zabaha, ya yanka su, waƙata arjuluha taqarruban ila Allah ta'ala, sai ya sanya aka yanyanka su, sai aka rabar da naman fi sabilillahi, haisu ishtagala biha anis salati, domin sun sanya ya bar sallar la'asar. Wata saddaka bi lahamiha, yi sadaka da ainihin nama. Mun fahimta? Yanzu su suka shagaltar da shi, sallar la'asar ta zo ta wuce. To sai Annabi Suleiman ya sossoke su, yayyanka su da waƙa da yayyanka su, sai sa aka yi sadaka da nama madadin wancan sallah da ya rasa ta sallar la'asar ce a lokaci. Mun fahimci wannan? To wannan shine abin da mafi yawan malaman tafsiri suka faɗa game da waɗannan dawakai na Annabi Suleiman. Akwai wani zance wanda waɗansu malaman tafsiri sun zo da shi, amma wannan ya fi fitowa fili, cewa sai domin su suna kallon cewa an yi haka laifin biye ba laifi ba, tun da ba da gangan ya ba sallar, mantawa ya yi. Kuma irin wannan ma ta faru da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, hadisin wannan hadisin Bukhari da Muslim, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ana yaƙin, ana haka wannan rami na Khandaq, sallallahu alaihi ta wuce su.
Manzo Allah ya ce shagaluna an salatul wusta salatul asr, mala Allahu buyutahum wa quburahum nara. Kaga ya manzo Allah bai je wani abu na sadaka ba ko wani abu makamancin haka. To sai suka ce ba sadaka nan fada fika mashan bisuqi wal a'la da yasa aka maido da kansa yana shafa wuyansu haka da kuma kwahuwansu don ya nuna yadda yake son su da kuma yadda suke da muhimmanci a wurinsa don tafiya jihadi. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa, amma dai jumhurin malaman tafsiri sun ce yanyanke su yayi ya sanya aka yi sadaka da su. Har ma shi Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya kafa hujja da wannan bayanin cewa ya halatta a ci doki kenan, tun daga shi an yanka kuma ci aka yi da aka yanka. Mun gane? To wannan shine abin da ya faru a wannan lokaci. To a nan Malam Abubakar Gumi, Allah ya masa rahama, yana cewa wal maqsudu bi dhikri hadhihi al-qissa huna fi ma ara. Yace abin da yasa Allah ya kawo wannan kissar ta wannan doki da wannan dawakai a nan wurin, ya ce a iya fahimtarsa, izharu adam al-i'timad ala al-udda wal ala, wa innama al-i'timadu ala Allah wal uddatu sababun min al-asbab. An kawo wannan ne don a nuna mana cewa dogaro da kayan yaƙi a wurin yaƙi da kuma kayan amfani a duk wani abu wanda ake so a zartas, to dogaro da su, to ba da su ya kamata ya dogaro ba, su sababi ya kamata su zama, amma shi Allah da shi ake dogaro. Don haka idan shirin nan sababi ya yi clash da abin da yake rukuni ne na addini, mun fahimta, to me za a yi? Za a bar wannan shirin a je a bayar da rukuni na addini, domin shi wannan tattalin ai wasila ne zuwa ga cin nasara. Ko babu sunan Allah ya ba da nasara, sai a ci nasara. Mun fahimta? Su da duk lokacin da wani sababi ya haɗu da wani aiki wanda shi rukuni ne a musulunci, za ka watsar da wannan sababin ka je ka bayar da wannan rukuni, domin shi wannan sababin ba shi ne abin da yake tabbatar ma da samun abin da kake nema ɗin nan ba 100%. Ko babu shi za ka samu. In ka biye mai sai ka zo baka samu sababin ba, kuma ka rasa jami'i ko ka rasa sallah. Mun fahimta? To ya ce wannan yana daga cikin fiƙihun da ake so a koyar da mu a nan. Wannan yana nuna mana yadda annabawa suka ɗauki al'amarin sallah da muhimmanci. Annabi Suleiman ɗin nan ba kallon ƙwallo yake ba, ba ƙwallo yake ba, sallan nan ta zo ta wuce. Hidima yake ma addinin Allah, shirin yaƙi ne ake don ɗauka addinin Allah, kuma bantawa ya yi. Amma ka duba, sai ya samu damuwa, yake ganin ya bai kyauta ba, to bari ma ya bayar da dawakan tunda su suka ɗaukar mai hankali, a rabu da su don gobe kar su ƙara ɗaukar masa hankali. Sai ya yanke, sai ya sadaka da su. Me za ka ce da mu yanzu? Mutum yana kallon ƙwallo ba zai iya tashi ya tafi ya sallah ba. Kaga ba mu ɗauke ta da muhimmanci ba. Sannan mun karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bar sallar la'asar ya samu damuwa. Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya shiga lambunsa, hankalinsa ya ɗauke, sallar la'asar ta zo ta wuce. Da ya fito ya sallar la'asar ɗin, gari na wayewa ya bayar da lambun sadaka, ya ce don gobe kar in koma ya sake ɗaukar mun hankali. To sallah ba abun wasa ba ce ba. A sallah al'amarinta yana da girma ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ikon kulawa da ita da. To bayan nan sai Allah ya ce mai wala qad fatanna Sulaiman.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم عناب.
Allah ya ce wala qad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab. To a nan Allah zai ambata mana wata kissa na wata jarabawa da shi Annabi Suleiman ya samu a mulkinsa. Al-Imamu Zamakhshari yana cewa Annabi Suleiman ya yi mulki na shekara 40.
Ya yi mulki na shekara 40 bayan mahaifinsa ya rasu. Ya yi shekara 20 yana mulki aka samu wannan jarabawa, wanda wannan jarabawa ta sanya ya sauka da mulkin wani 'yan kwanaki. To bayan ya dawo kan mulkinsa kuma ya ƙara shekara 20. Haka Imamu Zamakhshari ya faɗa a tafsirinsa. To ya ce jarabawa da Annabi Suleiman ya samu, bari in ba mu ɗan kisa a taƙaice kafin makaranta ayar yadda abu zai fito fili. Duk da kun san kissoshi irin wannan Isra'iliyat suka kutsa cikinsu, labaran Yahudawa suka yi sun ba da labarin ba haƙiƙanin abin da ya faru ba, ko a zuzuta labarin, ko ga labarin a cikinsa akwai cin mutuncin annabawan Allah. Kamar a wannan kisar akwai taɓa mutuncin Annabi Suleiman, kuma annabin Allah ne. Kamar yadda Yahudawa dama sun saba irin wannan. A can Suratul Baƙara, a game da Maruta, a waɗannan mala'ikun guda biyu da waɗansu suke cewa Haruta da Marut ko? Kaga nan ma sun ɗan taɓa mutuncin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. To nan abin da suke cewa shine shi Annabi Suleiman yana da wani zobe. Wannan zoben shine sirrin mulkinsa. Ai kun san yana mulkar aljannu da tsuntsaye da mutane da kowa da kowa. To wannan zoben shine sirrin mulkinsa. To sai ya zamanto cewa Annabi Suleiman in zai shiga wanka, akwai wata cikin matansa ya amince da ita, sai ya cire zoben sai ya bata. Bai shiga da shi banɗaki saboda an ce a jikinsa akwai sunan Allah. Idan ya ba wannan matar, sai ya shiga ya biya buƙatarsa, in ya fito sai ya amsa, sai ya maintainin mulkinsa. To wata rana ya zo zai shiga banɗaki, sai ya ba wannan mata zobe, sai ya shiga banɗaki. Kamin ya fito, sai wani shaiɗanin aljani ya zo wajen matar a siffa irin ta Annabi Suleiman. Sai ya nuna mata ya fito daga banɗaki, sai ya karɓi zoben, sai ya sanya. To kuma dama wannan zobe an ce shine sirrin mulkin Annabi Suleiman. Yana saka zoben shi kenan, sai mulkin Annabi Suleiman ya dawo kansa. Lokacin da Annabi Suleiman ya fito, ya zo ya ce, "Ina zobe na?" Ta ce, "A wani zobe kuma? Ai ashe annabin Allah Suleiman ya zo ya karɓi zoben su tun ɗazu. Ka kai wannan mai yaudari ne." Sai ta kore ta ma ya rezan ɗin alam nan da na aka zo sai aka kore annabi, sai aka kore shi. To wannan aljani sai ya je ya hau kujerar mulkin Annabi Suleiman, sai ya ta mulki. Annabi Suleiman a wannan kissa da aka koro shi daga cikin gida, sai ya dawo bakin teku yana 'yan aikace-aikace haka, yana ma masunta aiki. In sun kama kifi sai ya ɗaukar musu, sai yana kai musu gida, sai suna biyan shi, sai su biya shi da kuɗi da kuma kifi. In ya dawo sai ya gasa kifin nan, sai yana ci, kuɗin kuma yana amfani da su. Waɗansu suka ce har sai da aka yi kwana 40 a haka. To rannan me ya faru? Ya aka yi, shi wancan aljani da yake mulki, sai mutane suka fara fahimtar bakin abubuwa tare da shi. A ga alamun dai yana yin waɗansu abubuwa wanda ba a san Annabi Suleiman yana yin su ba, tunda bai san abubuwan da yake ba. Sai mutane aka fara tsegumi cikin gari, anya wannan kawai Annabi Suleiman ne? To sai aka je aka tambayi matan shi, ku ke zaune da annabin Allah Suleiman, wannan mutumin, wannan na yanzu nan mun ga ya canza, ba ku lura ba kuma? Sai su ma suka ce, ai gaskiya muwa muna ganin ne kamar ba shi ba. To sai aka fara zargin cewa anya shi ne. To shi kuma da ya ji tsoron asiri zai tonu, sai ya tsere, sai ya cire wannan zoben, sai ya wurga cikin teku. Kaga an yi biyu babu kenan. Shi ya haƙura da mulkin, amma kuma dai ya yadda zoben na mulki. To wata rana Annabi Suleiman ya ɗaukar ma wani kaya ya kai masa gida, sai ba shi kifi guda da kuɗi. So ya zo zai gasa wannan kifin, yana buɗe cikin sai ya ga zobensa. Ashe da aljanin na ya jefa ya cikin ruwa, wannan kifin sai ya haɗe shi. Sai aka kamo kifin. Kana dai jin abin kamar tatsuniya ko? Sai aka kamo kifin, aka Aka ba shi, da ya zo zai soya, ya fasa cikin kawai sai ya ga zoben shi, sai ya ɗauka ya saka. Yana sakawa sai mulkinsa ya dawo. Ya dawo gida ya ce, "Gani na dawo." Suka ce, "To, ga kujerar mulkin kasa." Mun fahimta? To, wannan shine abin da suke cewa ya faru. Duk da wannan ruwayoyi an samu su daga magabata da yawa, ciki har da Abdullahi dan Abbas. Akwai ruwaya shi wanda ya ba da wannan labarin cewa shine abin da ya faru, aka jarabci Annabi Suleiman. To amma manyan malaman tafsiri da dama sun yi musun wannan kisar. Aminu Shankiti a littafin tafsirinsa ya kora wannan kisar cewa akwai taɓa mutuncin annabin Allah Suleiman, kuma su annabawa shaidanu ba sa yin tasiri a kansu. Da haka yana ganin bai kamata a jingina wannan kisa ga Annabi Suleiman ba, cewa ga abin da ya faru, mulkinsa ya fita hannunsa ya dawo daga baya. Mun fahimta? To, sannan abu na gaba, in an ce wannan shine abin da ya faru, to shi Annabi Suleiman ɗin me ya yi ma Allah har Allah ya masa wannan jarabawar? To nan ma akwai kissar da ake faɗa cewa an je wani yaƙi, ya je wani yaƙi shi Annabi Suleiman, aka ci nasara kan waɗannan mutane, sai aka kamo wata daga cikin 'ya'yan sarkin wannan gari. Sai zama to Annabi Suleiman ya jarabtu da son wannan mata, sai ya amshe ta a matsayin mata, ya aure ta. To da ta tare gidansa, sai zama to kullum kuka take yi, kullum tana kuka. Rana ya ce mata, "Ke?" Ta maki musulunta sai kuka. Ya ce mata, "Wai ke me ke damun ki ne?" Sai ce kullum ta zauna tana tuna babanta ne, abin da babanta ya mata ba ta iya mantawa da shi, shi yasa kullum take kuka kuma ba ta iya barin addininsa. Ya ta lallashin ta, ta ƙi sauraren shi. Ƙarshe sai ya ce, "To ke me za a yi maki ki ɗan samu nutsuwa?" Sai ta ce, "To ina ganin idan da za ka sa aljannu su gina min surar babana, mutum mutumin babana, to da ƙila in na fito na gan shi zan ɗan riƙa samun sanyi, sai in samu nutsuwa." Sai sa aka gina mata mutum mutumin babanta, aka kawo kaya irin wanda babanta ke sakawa, sai aka sa mata. In ka fito ka gan shi sai ka rantse da Allah baban ne, amma kawai ba rai ne jikinsa. To Annabi Suleiman ya yi mata haka yana tunanin wannan shi zai kawo mafita. To ita kuma wannan matar daga baya sai ta dawo tana bauta ma wannan mutum mutumi da aka yi. Annabi Suleiman bai sani ba. Gidan shi ana shirka, ana bautar gunki. To waɗansu malamai suka ce wannan shine abin da ya faru, sai Allah ya musu wannan jarabawa. Akwai zantuka da yawa shi ma wanda malamai da suka yi ta faɗa. To duka dai wannan malamai suna jingina wannan da abin da ya shafi Isra'iliyat, suna cewa ba wani bayani ne wanda yake ingantacce ba. Ko kuma zance na biyu ya fi shi inganci. Zance na biyu shine wata rana Annabi Suleiman ya yi alwashi cewa yana da mata 700, shi Annabi Suleiman. To wata rana sai ce to shi kau zai zagaye matan nan nashi 700, kuma kowace sai ta samu ciki. Kaga in suka samu ciki, 'ya'ya nawa za a haifa kenan? 700, don ya ƙara runduna ta yakinsa. To amma da ya ce zai zagaya ɗin nan, sai Annabi Suleiman ya manta bai ce insha Allahu ba. Wannan rashin faɗar insha Allahu, sai Allah subhanahu wata'ala ya hana matan nan su ɗauki ciki, sai guda ɗaya. Ita kuma guda ɗayan nan sai ta haifi, ta yi bari, yaron ba bani da cika ba, sai ta yi barinsa. Kuma da ta yi barinsa ya zo ba rai. To wannan ɗan ne aka ɗauka aka ɗora bisa kujera Annabi Suleiman.
Mun jarabce shi, shi Annabi Suleiman. Wa alqaina ala kursiyihi, muka dora a saman kujerarsa ta mulki, jasadan, wata gangar jiki ta zama ita ke mulki ba shi ba. Zuwa wani lokaci sun ma'ana ba, sai muka maida musu mulkin, sai ya koma musu kujerarsa. Mun fahimta? To wannan shi ne zahirin Alkur'ani. Me yawa aka dora shi ne muka ce malamai sun yi maganganu guda biyu, malaman tafsiri. Waɗansu suka ce wani aljani ne, mun ba da labarin shi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba saukar da shi aka yi daga mulki ba, ya sami jarabawa ne ta yayi alwashin zai haifi 'ya'ya 700, an haifi guda ɗaya, guda ɗayan ma rabi bari. Mun fahimta? Kaga bai sami biyan buƙata ba. Wannan barin shi ne aka ɗora saman kujerar mulkinsa bayan ya mutu, ya zo ya gan shi, sannan aka ɗauke aka je aka rufe. To shi ne jasadar ɗin da Allah ta'ala yake nufi a nan. Wannan tafsirin na baya shi Malam Abubakar Gumi tafi a kansa, cewa jasadan ɗin nan shi ne wannan ɗan tayin wanda aka yi barinsa, shi ne aka ɗora saman kujera. Amma jumhurin malaman tafsiri suna cewa wani shaidanin aljani ne, amma ba bisa waccan kisar wadda muka ambata ba. Da suka ce shaidani ne, ba su bari ya aka yi hau bisa wannan kujera ba, me ya faru, me ya faru? A amma dai wani shaidani ne Allah ya ɗora bisa mulkin Annabi Suleiman tsawon waɗansu 'yan kwanaki, sun ma'ana ba, daga baya kuma a ƙwace daga hannun wancan shaidanin, aka dawo ga ainihin Annabi Suleiman ga mulki. Mun fahimta? Wannan ita ce jarabawar da Allah subhanahu wataala ya yi ma Annabi Suleiman. To bayan da Annabi Suleiman ya fahimci an jarabce shi, sai ya nemi gafara a wajen Allah. Qala rabbi gfirli.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Qala rabbi gfirli, sai Annabi Suleiman ya roƙi Allah gafara, ya ce ya Ubangiji, kai mani gafara ala ma taraktu bi kusuri min raddil amri bil lisani ila mashi'atika wa tafridi fi da'atika. Nan abin da yake ganin yayi kuskure har yake neman gafarar Ubangiji shine insha Allah nan da bai faɗa ba lokacin da ya kewaye matansa ɗin nan. Sai ya ce ya Ubangiji, kai mani gafara, wa habli mulkan, sannan ya Ubangiji ina roƙonka ka bani mulki, wani irin mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, irin mulkin da har duniya ta nade ba za a yi wani ɗan adam ƙwara ɗaya ba wanda zai irin wannan mulkin. Wannan ce addu'ar da Annabi Suleiman ya yi. To kuma Allah ya karɓa masa wannan addu'ar, ya masa gafara, sannan kuma ya ba shi mulkin, irin mulkin da bai ba wani ɗan adam ba. Mun gane? Ya ce innaka antal wahhab, lalle kai Ubangiji mai yawan baiwa ne, da haka ina roƙon ka bani irin wannan mulkin. So sai aka ba Annabi Suleiman mulki na dabbobi da aljannu da mutane da ƙwari, komai da komai suna ƙarƙashin mulkinsa. Yana jin maganar dabbobi, yana jin maganar ƙwari da tsuntsaye. Idan aka yi fada da akuya da akuya, sai a zo kotun Annabi Suleiman. In aka yi rikici tsakanin dabbobi, sai a zo kotun Annabi Suleiman. Aljannu su zo kotun Annabi Suleiman, mutane su zo kotun Annabi Suleiman. To ina kaga wani mai mulki yanzu? Shugaban ƙasar Najeriya yana da iko da aljannun Najeriya? Bai ba san yadda suke ba. Kaga wani irin mulki kenan da daban. Allah ya sauke. Ya zo a hadisi, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda. Ya ce wata rana manzon Allah yana sallah, yana gaba yana can, kawai sai suka ga manzon Allah kamar ya shaƙo wani abu, ya miƙa hannu haka ya ruƙo wani abu, amma ba su ga komai ba.
Sai da aka gama sallah sai suka tambaye shi, ya Rasulullah, mun ga ka kai damka amma ban ga abin da ka kamo ba. Manzo Allah ya ce, wani ifritin shaidani ne, ina sallah ya zo zai gitta min sallah, sai na ciwo mai kwada. Manzo Allah ya ce na shaƙe shi sosai har sai da harshen shi ya zazzalo, na ji sanyin harshen shi a hannuna. Kaga ya shaƙu kenan ko? Ya ce manzo Allah ya ce da na yi nufin a gama sallah in ɗaure shi can kowa ya zo ya ga shaidan ne da idanuwansa. Ya ce to sai na tuna addu'ar ɗan uwana Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya roƙi Allah a bashi mulki irin mulkin da ba a ba wani daga cikin mutane ba. Idan annabi ya hukunta wannan aljanin, ya shiga mulkin Annabi Suleiman ko bai shiga ba? Ya shiga. To saboda kar ya shiga mulkinsa sai ya sakai. Kaga da mun samu hadisai sun gaya mana yadda shaidan yake, tunda an ce da za a gan shi. To amma sai manzo Allah sai ya saka sai ya tafi. Mun fahimta? Da haka Annabi Suleiman Allah ya ba shi mulki irin mulkin da ba a ba wani ɗan adam a bayan ƙasa ba. Ba mutane kaɗai ba, har aljanu shi ne shugabansu, yana mulkarsu, kamar yadda za mu gani nan gaba. Allah ya ce fasakharna lahu.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Fasakharna lahu arriha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Allah ya ce sannan muka hore masa shi Annabi Suleiman din arriha, iska, tajri bi amrihi, tana gudana da umarninsa. Shi Annabi Suleiman iska yake hawa. Idan zai tafi jihadi da shi da sojojin sai su hau iska, sai ta tashi da su, sai ta kai su inda za a. In shi ɗaya zai tafi haka zai hau iska. Allah ya hore masa iska. Ka koga tun da ake masu mulki ba ka taɓa gani yana hawa iska ba. Ko waɗannan 'yan wannan ɗin da aka dinga yi, ya sunansu, masu da'awar walittaka ɗin nan ta ƙarya, suna da'awar tashi, sai su cewa ya tashi ya tafi Makka. Wani an kama shi cikin daji na cika gudu, ya ce za a yi wuri kaza, kawai ashe ya kewaye ya shiga daji ya falla da gudu, sai a gan shi ya je can wurin. Wannan su ƙarya ne. Su Annabi Suleiman iska Allah ya hore mashi. Allah ya ce ruha'an linatu, sannan iskar ba mai ƙarfi ba, iska wannan iska mai ba mai ƙarfi ba, kuma iskar nan tana tafiya da shi haisu asaba, duk inda yake nufi, duk inda yake nufi. A can Suratul Anbiya an nuna iskar mai ƙarfi, shi yasa malamai suka ce iskar kala biyu ce aka bashi. In ana sauri akwai mai ƙarfi wanda za ta yi sauri, in kuma normal tafiya ake so akwai irinta. Mun fahimta? To wannan shine zahirin abin da Alkur'ani ya faɗa. Ya iskar take ɗaukar su ba wanda zai iya sawara maka. Kuma waɗansu ce wai shimfiɗa ake shimfiɗawa sai a hau, an hau da an ce bismillah sai ta daga da su sama. To haka ne, ai wani na iya faɗuwa ko? To wannan dai haka Allah ya gaya mana, mu kuma imani da shi ya zama wajibi a kanmu. Iska ke ɗauka Annabi Suleiman ta kai shi inda za ta. Wannan ba ni'ima ba ce ba? Ni'ima ce. Bayan nan fa washayatina.
والشياطين كل بناء وغواص.
Washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Washayatina, haka nan mun hore masa shedanin aljannu, yana sarrafa su, yana ba su umarni, yana ladabtar da su. Shedanin aljannu, Annabi Sulaiman yana iko da su. Allah ya ce kulla banna'in, duk wani aljani magini, a yabni al'abniya al'ajiba, suna gina gine-gine masu ban mamaki. To ka san ai gina aljani ai dole zai fi na dan adam, ko ba haka ba? Saboda su ne Allah ya kore musu ƙarfi da sauri. To kaga za su yi gine-gine masu ban sha'awa. To Allah.
Ya hore masa, sai Annabi Suleiman ce a gina mun abu kaza, sai su je su kama gini, a gina wuri kaza, sai su kama gini. Duk aikin da ya sanya su, duk wani maginin aljani Allah ya hore ma Annabi Suleiman shi. Sannan waga wasi fil bahari yastakhruju al-lu'lu'a. Sannan kuma an bashi aljannu masu nutso cikin tekuna, masu nutso cikin tekuna, suna ciro mai diamond da lu'ulu da zinari. Mun gane? Ya tura su, sai su je su yi nutso cikin ruwa, sai suna ciro mai lu'ulu da sauran suna kawo mashi. Wa akharina.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Wa akharina muqarranina fil asfadi. Wa akharina, akwai kuma waɗansu aljannin, minhum, daga cikinsu, muqarranina, wanda su kuma an daddaure su, fil asfad, a cikin mari da sarkuna. An daddaure su cikin mari da sarkuna. Su ne miyagun aljannu wanda suka saba ma wani umarni na Annabi Suleiman, to sai a sanya sai a ɗaure su. Ko sun je sun cutar da wani mutum ne, sai sa a kamo sai a ɗaure shi. To kaga wannan duka ni'imomi ne Allah ta'ala ya ma Annabi Suleiman. Da haka Allah ya ce hadha ata'una.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Allah ya ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisabin. Haza ata'una, wannan baiwar mu ce, kyautar mu ce muka yi wa Annabi Suleiman. Ga dukiya ta gwamnati, ana nemo zinari da lu'ulu'u daga abin, ga aljannu masu aiki da an hore. To Allah ta'ala ce duk abin da muka baka na tattalin arziki na kaza na kaza, kyauta ce daga wurinmu. Da haka famnun a'ti minhu man shi'ita, ka ɗauka ka ba wanda kake so, aw amsik, ko ka hana wanda kake so, bi gairi hisabin, ba wani hisabi, la hisaba alayka fi zalika, ba wani hisabin da za mu maka. Da haka an bashi wuka da nama, an bashi wuka da nama. Wa innahu
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa, lalle shi Annabi Suleiman yana da wani irin kusanci a tare da mu gobe kiyama. Yana da kusanci, yana da kusanci, shine indana la zulfa wa husna ma'ab, sannan kuma yana da kyakkyawar makoma a gobe kiyama. To wannan shine abin da ya faru da Annabi Suleiman. Da wannan kissa ta Annabi Dawud da kissar nan ta Annabi Suleiman, idan ka dunkule su wuri guda, daga cikin babban darasin da suke koya mana, suna koya mana cewa Allah shine mai yin falala ga wanda ya so daga cikin bayansa. Da haka lokacin da ka ga wani ɗan uwa musulmi ko ɗan uwanka ko wani musulmi ko wani ne cikin mutane, Allah ya masa wata baiwa da ni'ima, ka kalli wannan a matsayin baiwa ce da Allah ta'ala ya masa. Kar ka yadda hassada ko yashi ko wani abu ya shigo maka, kai ma ka roƙa wajen Allah. Wannan kissar tana nuna mana haka. Sannan abu na biyu, kissar tana nuna mana yin godiya ga Allah. Idan Allah ya maka wata ni'ima, to ana son ka nuna godiyarka ga Allah. Ta ya za ka nuna godiyarka ga Allah? Shine ta hanyar yin ma Allah da'a da wannan ni'imar da Allah ya maka. Annabi Dawud da Annabi Suleiman, Allah ya ba su mulki, amma sai suka yi amfani da mulkin su wajen bin Allah da tsayar da adalci a bayan ƙasa. To haka kai ma duk ni'imar da Allah ya maka, yi masa godiya. Godiyar da za ka yi shine kai ma Allah da'a da wannan ni'ima da Allah ya maka. Mun fahimta? Allah ya sa mu dace. To sai Allah zai mana ishara zuwa ga wata kissa ta wani daga cikin annabawa, shine Annabi Ayyub. Allah ya ce mai wadhkur abdana Ayyub.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Allah ta'ala ya ce wadhkur abdana Ayyub, Idh nada rabbahu anni massaniya shaytanu binusubin wa azabin. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzon Allah, wadhkur abdana, ka ambata labarin bawan shine wa? Shine Annabi Ayyub. Iznada rabbahu, yayin da ya kirayi ubangijinsa. Ubangijinsa shine Allah ko? Ya kiraye shi ya ce anni masaniyar shaidanu bi nusubin, lalle ni shaidan ya shafe ni bi nusubin ay durrin, da cuta ko cutarwa, wa azabin, da kuma azab. Azab a nan kuma shine alamun, raɗaɗin ciwo. Mun fahimta? An ce Annabi Ayyub Allah ya jarabce shi da wata irin cuta, aka kasa gane maganinta. Tunda ya kwanta a ɗaki sai da yi a shekara 18, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisi ingantacce, ko ƙofar ɗaki bai fito ba, yana kwance yana ciya. Kafin ya kwanta mutum ne mai dukiya, dukiya ta ƙare. Kafin ya kwanta mutum ne mai dangi, dangin tun suna zuwa suna gaishe shi har kowa ya gaji, aka sa ido aka ƙyale shi, kowa ya watse ya bashi. Sai matar shi kaɗai ta tsaya wurinsa tana ciyarsa. A wata ruwaya ma an ce hatta 'ya'yansa su ma sai da ciwon ya taba su, duk su ma waɗanda suka mutu. Mun gane? To amma a wannan hali wanda shi wannan bawan Allah, annabin Allah Ayyub, ya samu kansa, kaji abin da yake cewa. Ya daga hannuwa yana addu'a, amma me yake cewa? Bai jingina abin ga Allah ma ba, sai ya jingina abin gawa ga shaidan. Ya ce anni masaniyar shaidanu bi nusubin, lallai ni shaidan ya shafe ni bi nusubin, da wata cuta, wa azabin, mai radadi. Haka waɗansu malamai suka ce. A waɗansu kuma suna cewa annusu wahala, wahala, azabin kuma azaba. Waɗansu kuma suna cewa annusu shine cutar da aka jarabce shi da ita, azabin kuma shine karewar tattalin arziki. Da can mai dukiya da ya dawo bai da kokobo, ya dawo bai da kokobo. To shine yayi wannan addu'a, yana roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo masa mafita, ya kawo masa ɗauki. Wannan yana daga cikin ladabin magana, kamar yadda malamai suke faɗa cewa duk abin da yake mara kyau to ba a san a jingina shi da Allah. Duk da dai hakikanin abin Allah ne ya kaddara shi, to amma saboda ladabi na zance sai a jingina shi, ko ka jingina shi kan ko shaidani. Shi yasa nan Annabi Ayub bai jingina wannan cuta da Allah ya jarabce shi da ita ga Allah din ba, sai ya jingina ta gawa ga shaidan. Mun gane? To bayan ya yi shekara 18 yana kwance, Allah ya karɓi wannan addu'a tashi, sai Allah ya kawo masa waraka. Allah ya ce mi urkud.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Allah ya ce masa urkud birijlika hadha muktasalun baridun wa sharabun. Wata rana yana kwance din yana jiya, kawai sai Allah ya ce mashi urkud birijlika, ya kai Ayyub, ka zungura birijlika da kafarka inda ƙasa take, kaɗan zunguru wurin da ƙafafuwarka. Yana zungura wurin sai ga ruwa yana bulbulowa daga wurin. Aka ce mashi hadha muktasilun, wannan ruwan da ke bulbulowa ya zama abun wankanka, ka ɗauke shi kai wanka, wa sharabun, sannan kuma ka ɗiba ka sha. In kai wannan za ka samu lafiya. To Allah cikin ikon shi yana zungura kafarsa, yana zungura ƙasa da kafarsa, kawai sai ga ruwa na bulbulowa. Ruwa ya bulbulo, ya bulbulo, ya taru, sai ya ɗauka sai yana wanka, sai ya ɗauka yana wanka, sai ya ɗauka ya sha, shikenan sai ya warke.
Mun gane? Sai ya warke, ya samu lafiya. Kaga yanzu ya samu lafiya, saura ne, saura dukiya da iyalai da sauransu su masu dawo. To Allah ya ce mi wa wahabna lahu.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا.
Na.
رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu. Wa wahabna lahu ahlahu, sai muka sake yi ma annabin Allah Ayyub kyautar iyalai, wa mithlahum ma'ahum, da ma kwatankwacinsu tare da su. Inda can 10 ne, yanzu sai aka ƙara musu yawa. Waɗansu kuma malamai suka ce ay ahayallahu lahu man mata min auladi, waɗanda suka mutu sai Allah ya tada su. Haka Malam Abubakar kuma ya faɗa a cikin tafsirinsa, Allah ya dawo da su duniya. Wa wahabahu mithlahum, sannan aka sake masa waɗansu sabbi kenan. Bayan ya warke ya ci gaba da haihuwa, ya sake haihuwar waɗansu 'ya'yan mithlahum, kamar waɗancan 'ya'yan nashi wanda suka rasu suka dawo. Mun fahimta? To waɗansu malamai kuma suka ce mithlahum ɗin nan a nan shine kwatankwacin su jikoki kenan. Su waɗannan 'ya'yan da aka dawo mai da su suka girma suka haihu, su ma suka samar da jikoki. Kaga an ba shi 'ya'ya da waɗansu makamantansu. Allah ya ce rahmatan minna, wannan wata ni'ima ce, wata rahama ce daga wurinmu wanda muka yi ma wannan bawa annabi Ayyub. Wa zikira, sannan kuma wannan wa'azi ne fa li'ulil albabi, ga ma'abota hankula. Wa'azi ne. Allah ya sanya mu cikinsu. To da haka sai komi na shi ya dawo. Mun gane? A dukiyarsa ta dawo, kamar yadda ya zo a hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wata irin dawowa ce. Bayan ya warke ya shiga banɗaki yana wanka, bayan da ya zo a hadisin Bukhari, kawai sai ga ruwa, ruwan sama, amma ruwan kuɗi, ba ruwa na ruwa ba, sai ga kuɗi suna faɗuwa daga sama. An taɓa yin ruwan kuɗi, sai ga kuɗi suna faɗuwa daga sama. A hadisin banza Allah ya ce annabi Ayub da ya kuɗi na faɗuwa yana wanka, sai ya ɗauka, yana ɗauka yana sakawa cikin kayansa, yana ɗauka yana sakawa cikin kayansa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce masa, ka Ayuba, har da kai ake kwasan kuɗin? Ce ya Ubangiji, ai waye baya son rahamarka? Wannan ai rahamarka ce, kuɗi rahamar Allah ne. To sai kuma kuɗin suka dawo ta wannan hanyar. Mun gane? To lokacin yana wancan hali na rashin lafiya, an ce wata rana matarsa ta masa laifi, ta masa laifi. Da ta yi masa laifi sai ya yi rantsuwa, ya yi alwashi, ce to in ya warke sai ya mata bulala 100. To yanzu ya warke, ina batun alkawarin da zai bulala 100 ko ba zai bulala 100 ba? Allah ya ce mai khuz bi yadika digsa.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Na'am, Allah ya ce wa wahabna lahu wa khuz bi yadika digsan. Sai Allah ya ce masa game da alwashin da kai na dukan matarka bulala 100, to amma rangwame, ka samu ka ɗauko da hannunka digsan, hakukuwa, wata ciyawa haka busassa da ɗanya, ka haɗa guda 100, sai ka ɗaure wuri guda. Sai Allah ya ce mashi fadrib bihi, sai ka doki matarka da wannan. Mun gane? Kaga ai guda 100 ne ciki, to kowanne matsayin bulala 100 yake, sai aka ce doki matar da haka. Wala tahnaf, mun sanya maka wannan hukunci ne don karkai kafarar rantsuwar da kai.
Wajadnahu sabiran. Allah ya ce lalle mu mun samu annabi Ayyub mutum ne mai tsananin haƙuri. Ni'mal abdu, madalla da bawanmu Ayyub, innahu awwab, lalle shi mai yawan komawa ne ga Allah mai girma da ɗaukaka. Mun fahimta waɗannan kissa. Ita kuma ta biyu ɗin nan ta annabi Ayyub, me take koya mana? Kenan wata rana in an ji daɗi, wata rana ko me za a ci. To haka duniya take. Ga wani annabi can na jin daɗi, sa annabi Suleiman ko, ga wani annabi nan shi kuma an jarabce shi da mai da ciwo, kuma haka duniya take. Lokacin da kai kake lafiya, lokacin wani yana can kwance. Lokacin da kake da kuɗi kana jin daɗi, lokacin wani yana can bai da su. Lokacin da baka da su, wani yana can shi yana da su. Ba haka duniya take ba? Wannan kissar duk ta nuna mana haka. Sannan kissar tana nuna mana cewa idan Allah ya jarabce ka da jarabawa irin tashi, ka yi haƙuri, ka mai da al'amarinka ga Allah, ka tsaya kan haƙurin nan, wata rana insha Allah Allah zai yayi ba. Shekara 18 mutum na kwance, in ba ya haƙuri ba, ai da an yi kauce wa Allah. Su in kai haƙuri, a ƙarshe in Allah da za ka samu fita daga wannan hali wanda ke ci. Wannan kissa tana nuna mana haka. Sannan kissa tana nuna mana cewa hatta annabawan Allah, Allah yana jarabta su da ciwo. Da haka in baka lafiya, sai ka tuna annabawan Allah ma suna ciwo. In wani naka bai lafiya, sai ka tuna annabawan Allah ma sun yi ciwo, sai ka samu sauƙin damuwa. To duk wannan yana nuna mana haka. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi ambatan wasu annabawan guda biyu, Annabi Ibrahim da Ishaqa da Yaqub, wanda dukkaninsu iyaye ne da 'ya'yansu. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 45 kenan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladai. Kuskuren mu kuma, muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Wa alaikum salam.
Allah shiga malam, tarihi na Yahudanci.
Na Na.
Yahudanci. Idan ya zo ta wani sahabi, ai ya karɓi ko kamar ta wajen Abdullahi.
A bai tsarkaka ba, musamman sai in an ga bai ci karo da waɗansu ayoyi na Alƙur'ani ba. Domin shi ai ba wajen annabi ya ji ba, wajen malaman Yahuda suke samun irin waɗannan bayanan wani lokaci. To sai su kuma sai su ba da labarinsa. To shi sa in ka bai sinadin, za a ga ya inganta zuwa ga wannan sahabi. To amma sai a kalla shi wurin wa ya ji. To ƙarshe an tafi an tafi, sai a ga wurin malaman Yahudawa ya ji. To su kuma labaran Yahudawa muna karɓar su ne in ban saba ma nassi namu ba. Kaga kamar ci wancan labarin akwai kaskantar da darajar shi annabi Suleiman. A ce an bauta ma gunki gidan tsawon wani lokaci bai sani ba, kaskanci ne ga annabin Allah. Sannan a ce ya tafi yana dako, annabin Allah yana dako, ana biyan shi da kifi, yana zuwa yana bi gidaje yana cewa ni ne Suleiman, ana cewa ƙarya kake, a korai. Kaga wannan duk bai dace da martaba ta annabin Allah ba. To irin waɗannan abubuwan su ake kallo sai a nuna bayanin Isra'iliyat ne.
Wajen tarihi kenan za mu ɗauka mai azamci cewa sahabbai suna da Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin su suna iya cutar shi.
Wajen
Ba za mu yi amfani da wannan ba.
Ai an bai ce daga annabi ba. Da ya ce daga manzan Allah, ai magana ta gari. To amma shi daga wurinsa bai daga maganar zuwa ga manzan Allah ba. To shi ya sanya ake kaddara cewa lallai wajen malaman Yahudawa suka ji irin waɗannan bayanan. Domin da ya ce daga annabi ne, to da shi kenan magana ta tabbata kenan. To amma bai ce daga annabi ba. Wa alaikum assalam.
Malam, kuma dangane da shauƙin shi ɗan yake yi da wannan da manzon Allah ya ce shi ɗan baya yin kamanceceniya ne, wannan khususiyya ce ta shi kawai.
Shiwa ha, to ya kaga wannan da yana cikin abin da zai sanya a yi raddin bayanin ma.
Manzon Allah.
Yana ciki cewa shedan ba zai ɗaukar siffa ta annabin Allah ba. Domin kawo har ka ce zai ɗaukar siffar annabin Allah, sai je ya tewa annabin ƙarya a ɗauka annabin ne. Da yana cikin dalilai wanda za su sanya a mayar da labarin cewa ba.